Ummu Sulaimin ta zo da Anas, ina ɗan ƙarami, shekara 10. Shi ɗaya gare ta fa, saboda addini ya gina a rayuwarta. Kafin manzon Allah zo Madina. Irin masu waɗanda suka musulunta sun zo sun kanta ne Madina. Kafin manzon Allah zo Madina ma Madina ta cika da musulunci. Ta ce, ya Rasulullahi, kowa na zuwa ya baka wani abu, ban da abin da zan baka, amma ga Anas ɗana na baka shi ya yi ma hidima. Ya yi ma hidima. Ta ba shi kyauta, ba ta da kowa sai shi. Amma ta ba da shi ga annabi mashi hidima. Anas bin Malik, annabi ya karɓi Anas sosai kamar ɗansa. Ya sa ya cikin gidansa. Har ma annabi na kiransa Unaisun saboda tsananin ji da Anas. Unaisun ma'ana ɗan ƙaramin Anas. Kun gane kenan ko? Ya ana son jin daɗi a mutum daga sai a yi maka tasgiri. Tasgiri ba walakantawa ba ne. Wani lokaci ana yi saboda walakantawa, ana yi lokaci saboda rahama, tausayi su. Amma mafi yawa wasu na yi don walakantawa, amma ana yi saboda rahama, tausayi, ana kuma don walakanci. Unaisun Anas, ɗan ƙaramin Anas, yakan shafa kanshi yana abin nan. Ya shekara 10 ya masa hidima, shekara 10. Annabi ya masa addu'a sosai, Allah ya ba shi tsawon rayuwa kuma ya ba shi arziki mai yawa, kuma Allah ya ba shi zuri'a mai yawa, kuma duk Allah ya ba shi su. Sai da ya rayu shekara wajen 100. An ce tsakanin ‘ya'ya da jikoki su wajen 100 ya samu. ‘Ya'ya mata da bayi, wanda sa ɗaku, a masa ‘ya'ya da yawa. Sannan sai da yawa ya gari ga kuɗi ba matsala. Ba shi kenan ba. Wanda da ke ba ya azumi, ba ya azumi saboda shekaru. Sai dai kawai idan azumi ya zo ya aje azumi, ba ya ajiye shi abincinsa. Da wata ya ƙare kawai sai tara mutum 29 ko 30 daidai da aka yi azumi. Ya abinci mai kyau mai daɗi a ba su, kowa ya ci ya ƙoshi, ya ƙara azuminsa kenan, shi kenan. An gane kenan ko? To, Anas dan Malik, na'am, yake cewa dalili na gaba, saboda Anas dan Malik musulma yake ce masa iza raka'ata, ya ce ma Anas idan kayi ruku'i fada yadaika, ka aza hannuwanka ala rukubatai akan goyinka. Annabi na koya ma Anas yadda yake sallah. Yace wa farij baina asabi'aka, ka buɗe tsakanin yatsun. Sun san tantance mun ce sunna ne kenan in zaka aza hannuwanka bisa goyi ka dan buɗa su, ko ba haka ba? In kuma kan matsayi da kayan rukuyi, amma dai in ka buɗa ka samu ladar sunna, ko ba haka ba? To ga annabi yana ga ma Anas ɗansa wani ɓangare, an gane kenan ko? Yace ka buɗe tsakanin yatsunka, warfa yadaika an jambaika, ya ce kuma ka ɗaga hannuwanka da mutsanka an jambaika da sassanin jikinka, kar ka haɗe hannuwanka da sassanin jikinka, ka ɗaga su. Kun ga wanda yake ji da shi ne, don Anas ya ce ya yi shekar 10 yana annabi hidima, annabi bai taɓa ce masa me yasa kai kaza ba, bai taɓa ba. Wani lokaci ma yana yaro in ya aike shi, in annabi ya aike Anas, in Anas ya tafi ya tayar da yara irinsa, ya tsaya wa wani abu da su wasa. Kun san halin yaro shekara 11, 12 kuma yana ganin yara sai da tunan hankalinsa. In annabi ya gaji ma bai zo ba, bai dawo, sai annabi ya biyo baya. Wani lokaci ya ce bai sani annabi ya kawo, sai ya dafa shi ya ce Anas, a ka tafi na aike ka? Sai ce eh ya manzo Allah gashi zan tafi. Kawai sai mu zai wuce. Mace manzo Allah ce me yasa baka tafi ba? Kun fahimce da abin yake? Bai taɓa ce musu me yasa kai ba. Har da wannan fa in ya jima bai iso ba, annabi in ya hito ba ya ci masa, yana dawa su sai ya ce ya Anas, ka tafi in na aike ka? Makin me yasa baka tafi in na aike ka ba? A'a ka tafi. Sai ce eh ya Rasulullah gashi, sai maza ya tafi da saura. Sai annabi ya dariya sai ya dawo. An gane kenan ko? To don haka sai annabi ce masa ka ɗaga hannuwanka daga sassanin jikinka, kar ka haɗe su. Wannan hadisin rawahu Ibrahim wannan.